Allah sa dai mu fita daga mulkin gurguzun nan na Turawan yammacin duniyan nan wanda suke muna mulkin mallaka. Ko muke in Allah zai a raba mu da su daga cikin ƙasashen mu na Afirka, ba ma iya Nijar kaɗai ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ranka ya daɗe, barka dai.
Barka da yamun lafiya.
Yawwa, masha Allah. Ina tare da wa?
Murtala.
Murtala, wanda aka fi sani da wa? Ko dai Murtalan dai?
Murtala da yake ce mana, wanda suka san dai Murtala Umar suke cewa.
To masha Allah. Malam Murtala, muna cikin ƙasar Nijar. A wace ƙaramar hukuma muke yanzu?
Muna ƙaramar hukumar Gaya.
A wadda jihar ina kenan?
Jihar Dosso.
To masha Allah. A nan kake kasuwanci?
In Allah dan nake kasuwanci na.
Wace sana'a kake yi?
To muna harkar irin karafuna ne haka.
Okay, harkar karafuna?
Eh, tsohon ƙarfe wanda ya zabar ma suke cewa gurzeno.
Okay, Gurzeno ko? Okay, nan kana cikin garin kamar garin Zabarma ne?
Eh, Zabarma ne ba, eh.
Kamar jihar ma?
Jihar Dosso, eh, jihar Zabarma ma ce dai gaba ɗayanta.
Masha Allah. Kace kana jin zabarmanci kenan?
Ne ba dai diyawa ba. Dan kaɗan dai haka na neman abinci dai.
Okay, to masha Allah. Ka kai shekara nawa a nan kenan?
Eh, ina tafi zuwa ne ina dawowa haka dai, ba zama nake ba yanzu dai gaba ɗaya ma na dawo garin nan ne gaba ɗaya da zama.
Kai dan wani gari ne?
To ni dai ni dan Maraɗi ne ni.
To masha Allah. To gashi muna cikin Nijar kuma yanzu abubuwa sun ɗan kasance, misali tun daga kan juyin mulkin nan. To a yanayin kasuwan ka ya kasance tun daga juyin mulkin nan har zuwa wannan lokacin?
To kasuwa sai dai a hankali gaskiya, al'amura ne da sun zo sun dagule juyin mulkin nan. Kasuwa sai a hankali, masaya ne ba sa zuwa daga ƙasashe tunda dai aka yi bodan nan. Shine.
To yanzu me wani fata kake yi a yanzu ga shugabannin mu na yanzu?
To fatan da muke dai a shugabannin ECOWAS ɗin nan su duba wannan lamarin namu, tunda ba sojoji suka yi wa ba. Wannan talakawa ne za a jefa cikin wani hali, su cire takunkumin da suka sa ƙasan nan saboda mu samu dai yadda za a samu ɗan sauƙi sauƙin zarganiya zuwa da dawowa tsakanin ƙasashen da ke makwabta.
Ok, ka ce yanzu ma kenan duk bodojin ba duk a rufe suke kenan?
Da yanzu bodoji duk a rufe suke, ba wata bodar da take makwabtaka da Nijar wadda ke buɗe, sai dai wannan irin su Mali, Burkina ɗin nan.
To su waye ECOWAS ɗin kenan?
To ECOWAS wata ƙungiyar Afirka ce wadda suke cewa suna tabbatar da mulkin demokuraɗiyya a Afirka.
To masha Allah, yanzu kai wani kallo kake kan wannan shugabanci da yake a kan yanzu?
Eh, shugabancin da muke mai yanzu muna mai kyakkyawan zato in Allah yarda, Allah sa dai mu fita daga mulkin gurguzun nan na Turawan yammacin duniyan nan wanda suke muna mulkin mallaka. Ko muke in Allah zai a raba mu da su daga cikin ƙasashen mu na Afirka, ba ma iya Nijar kaɗai ba.
Masha Allah.
Haka muke buƙata.
Ka ce kenan to suna yin wani abubuwa ne wanda bai dace ba, kuke fatan su fita daga cikin ku kenan gaba ɗaya?
Eh, gaskiya muna jin labarin abubuwan da suke, ko kuma muna gani ma tunda a cikin ƙasan muke. A zahiri muna gani Turawa su suke kwashe mu albarkacin ƙasashen mu, kuma gashi hayo sun saka mu cikin ƙangin talauci. Sun sa mu cikin ƙangin talauci, ba yadda za Abubuwa sun yi tsada, tsadar rayuwa ta yi over, tsadar rayuwa ta yi yawa, yanzu ba wani abin da za ka same shi a sauƙi saboda wannan mulkin mallaka.
Abubuwa sun yi tsada.
Kuma su suna ga idan suka saka mana maran mu muka yi abubuwan mu za mu ci gaba ƙasashen mu na Afirka, mu ma mu dinga cin gashin kanmu. To shine ba su su bar mu ƙasashen mu.
To masha Allah. Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam wa rahmatullah.